Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke a cikin wannan bidiyon, insha Allah na kawo mutane bidiyo ne akan Uniswap, domin insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna mutane yadda kowa da kowa zai dinga amfani da Uniswap domin ya dinga trading na cryptocurrency na coins wanda yake under Uniswap, na coins wanda yake under Ethereum network. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna mutane yadda kowa da kowa zai dinga trading na coins wanda yake under Ethereum. Kamar yadda kuke gaskiya, idan muka duba za ga mutane dama ba sa so suna siyan coins wanda yake under Ethereum. So gaskiya ku sani, coins wanda yake under Ethereum gaskiya ana samun riba sosai sosai, ana samun riba gaskiya. Shi na ga ya kamata na ƙara ba mutane shawara, idan dai ka san kana da kuɗi kuma kana trading na cryptocurrency, so gaskiya ko da ce $200 ne ko $300, so gaskiya ya kamata a ce ka ware su domin gaskiya ka sa a Uniswap ka dinga trading coins wanda yake under Ethereum. Domin gaskiya coins wanda yake under Ethereum ana samun coins masu kyau, sannan gaskiya kuma suna samun coins din su liquidity sosai. Sannan gaskiya kuma ba a cika scamming mutane ba akan coins wanda yake under Ethereum. Wanda insha Allah a cikin wannan bidiyon zan shiga zauna mutane da kowa da kowa zai dinga trading na cryptocurrency a cikin Uniswap. Sannan kuma idan baka cikin Telegram ina, wanda insha Allah na muku alƙawarin nan kawo mutane coins wanda kowa da kowa zai dinga trading a Uniswap ko PancakeSwap ko Binance haka da dai sauransu, so insha Allah zan iya baka link in Telegram ɗin a ƙasan wannan bidiyon, kai ma sai ka je ka duba. Domin insha Allah a cikin Telegram ɗin zan dinga kawo coins sosai na cryptocurrency wanda ya kamata mutane kowa da kowa dinga trading. So insha Allah yanzu bara mu shiga cikin bidiyon mu. So amma ka manta ka danna mun alamar subscribe da like a wannan bidiyon. So kamar yadda kuke yanzu gashi nan na riga na shigo zuwa cikin Trust Wallet ɗina. So kamar bayan ka tabbatar ka shigo zuwa cikin Trust Wallet ɗin, kamar yadda kuke gani, za mu zo da kanan ƙasa. Idan muka duba shi ne ya ce mana wallet, sai ga DApp nan. So wannan DApp ɗin nan ne za mu zo za mu danna. So kamar yadda kuke ne, bayan mun danna, gashi na yana mana DApps ne, ga DeFi, ga Popular nan, ga Smart Chain da dai sauransu. So yanzu kai tsaye za mu zo nan inda aka rubuta Popular. Bayan da kuke a wajen Popular, za mu duba kamar yadda kuke ne, akwai PancakeSwap sannan kuma akwai Uniswap. So mu yanzu ba za mu yi amfani da PancakeSwap ba. Kamar yadda kuka sani, a PancakeSwap muna swapping cryptocurrency ne wanda yake under BSC, wato Binance Smart Chain kenan. So anan kuma Uniswap za mu dinga swapping cryptocurrency ne wanda yake under Etherscan, coins wanda yake under Ethereum. So yanzu kai tsaye za mu zo mu shiga nan inda aka rubuta Uniswap da kanan tsakiya, kai tsaye za mu danna wurin. So kamar yadda kuke yanzu gashi nan, bayan mun tabbatar mun danna, mun riga mun shigo yanzu a cikin Uniswap ɗinmu. Idan muka duba da kanan sama, gashi ya ce mana uniswap.org. Wurin da ne gashi ya ce mana swap, sai ga Ethereum nan. Idan muka duba balance ɗin mana Ethereum, yanzu ba mu da Ethereum ko ɗaya a cikin wannan wallet ɗin. Sannan da kanan gashi ya ce mana select a token, sai gashi enter an amount. Da kanan ƙasa kuma gashi ya ce mana swap, sai ga wannan full ɗin nan, sai ga butaka chat da dai sauransu. So da kanan kuma kamar da kuke gani, gashi ya ba mu alaman address ɗin mu, wallet address ɗin mu na cikin Trust Wallet, tunda mun riga mun yi connecting. So kai ma idan wannan shine farkon shigan, kana shiga zai nuna maka inda kai connecting wannan Uniswap ɗinka da Trust Wallet ɗinka, kamar yadda kake connecting PancakeSwap da Trust Wallet ɗinka. So shi ma na haka za ka connecting. So yanzu kai tsaye bara mu fara nuna muku wasu abu mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata kowa da kowa ya fara wura shi idan dawo wannan shine shigan ka na farko a cikin wannan Uniswap ɗin. So kamar yadda kuke da nan ga inda ya sa mana wannan address ɗin nan, kai tsaye za mu danna wajen. So kamar yadda kuke gani, gashi bayan mun danna, gashi ya nuna mana account, sai gashi mun riga mun yi connect da wallet ɗinmu. Gashi ya ba mu dama yanzu za mu yi change. So amma mu yanzu kai anan wannan ne dan muku dan wani bayani. So ga wannan shine address ɗinmu na cikin Trust Wallet. Daga nan ƙasa kuma gashi ya ce mana copy address, sai gashi wannan view on Explorer ɗin nan. So wannan shine Explorer na Ethereum kenan. So yanzu kai tsaye zamu zo wajen Explorer ɗin nan, zamu danna view, zamu je mu view akan Explorer na Ethereum. Wajen wannan Explorer ɗin nan na Ethereum, zamu je mu view akan Explorer na Ethereum. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine Explorer na Ethereum. Idan muka duba daga nan sama, kamar yadda kuke gani, gashi ga etherscan.io. Wannan shine etherscan.io. So kai ma za ka iya shiga domin kai ma ka je ka duba coins wanda yake under Ethereum. So abin da yasa na fara nuna muku nan wajen, domin gaskiya akwai mutane dama wanda har yanzu ba su riga sun gane Explorer na Binance ba da kuma Explorer na Ethereum da dai sauransu. So wannan shine Explorer na Ethereum. Idan muka duba kamar yadda kuke gani, gashi na etherscan.io. So wannan etherscan.io ɗin, abin da yasa na fara nuna muku, idan dai kana neman token ko kana neman contract na token ko kana so ga holders na token guda nawa ne, ko kana so ga transfer kai dai sauransu da supply na token wanda yake under Ethereum, so kai tsaye zaka shiga cikin wayarka, zaka je Google. Idan ka je Google, zaka je ka searching etherscan.io. So kana searching etherscan.io, zai buɗe maka kamar da kuke gani. Bayan ya buɗe maka, anan ne ka shiga, kai ma zaka yi searching token na cryptocurrency. Zaka duba ga wani token ne yake under Ethereum wanda kai kamata kake so ka siya, ko kana so ka duba holders ɗin shi da sauransu. Kana zuwa nan sama zaka yi searching, kana searching a cikin nan wajen za a nuna maka wannan token ɗin. Ko kuma dama idan kana da contract na token ɗin, kana zuwa nan sama, gashi da kanan search by address ɗin, zaka yi pasting token ɗin, zaka yi pasting contract address token ɗin. So kana pasting, zai nuna maka duk wasu bayanai akan token ɗin da supply token ɗin.
Da holders na token din da transfer ka da sauran da duk wasu social media nasu duka. Idan ka zo nan wannan explorer na Ethereum Network, etherscan.io, to duka anan zai nuna baka. Abin da yasa na fara nuna muku nan wajen kenan, domin nan wajen yana da matuƙar amfani, ya kamata kowa da kowa ya sani, musamman ma a ce idan na samu kwan token na cryptocurrency wanda yake under Ethereum, na ce kowa da kowa ya siya. So kai tsaye kai ma da kanka idan kana so kai ma ka research akan wannan token din, kana so ka zo ka duba holders ko komai da komai nashi, so kai tsaye ka zo ka shiga nan wajen, sai kai pasting wannan contract address na wannan token din da na nuna muku. So shi yasa na fara nuna muku nan da duk wani transfer na duk wani transaction na token din da aka yi duka da a cikin nan wajen. Idan ka zo ka duba, idan da coins na under Ethereum duka za gani anan. So yanzu kai tsaye bara mi baya, sai mu koma cikin Uniswap din mu. So kamar yadda kuke yanzu, gashi mun riga mun dawo zuwa cikin Uniswap din mu. Gashi na ya bamu swap, sai gashi nan ETH, ga ETH balance din mu na Ethereum network din mu, bamu da ko sisi yanzu a cikin balance din mu na Ethereum. Gashi kuma select a token. So yanzu kai tsaye nan ne zaka dinga swapping cryptocurrency. So amma idan dai kana so ka sai token, kana so ka yi trading token da Ethereum, dole sai ka fara turo Ethereum zuwa cikin Trust Wallet ɗinka. Zaka je Binance ko KuCoin ko dai wani waje, ka je ka sai Ethereum. Idan ka je ka sai Ethereum, sai ka turo Ethereum ɗinka zuwa cikin Trust Wallet ɗinka. So idan dai ka turo Ethereum ɗinka zuwa cikin Trust Wallet ɗinka, so kana zuwa nan ma, kana shigowa cikin Uniswap ɗinka, da kana inda ya sa balance, zai nuna baka balance ɗinka na ETH ɗinka da ke shi a cikin wallet ɗinka. So da kanan ƙasa kuma gashi ya ce maka select a token. Kai tsaye za mu danna wajen. Muna danna wajen, gashi nan search name or paste address, kamar dai da yake buɗe mana a cikin Uniswap, sorry, kamar dai da yake buɗe mana a cikin PancakeSwap. So shi ma haka nan ya buɗe mana a cikin Uniswap. So nan wurin za ka yi pasting contract address na token. Idan an baka wani token ne, an baka contract address ɗin shi, kana so ka siya, kana zuwa nan inda ya sa maka search name or paste address ɗin, za ka yi pasting contract address na wannan token ɗin. Kana yin pasting, zai nuna baka token ɗin. Idan kuma searching token ɗin da ka yi, duka nan wanda za ka yi searching. So yanzu sai a ce yanzu mu zaɓi wani nan, ga USD nan, mu danna kan shi. So kun gane wannan za mu yi amfani da Ethereum, za mu yi trading na Ethereum kenan da USD, USDT kamar yadda kuka sani. So shi ne nan wajen. Da kanan sama ga dan wani alama inda ya sa mana alaman kamar wajen setting nan, za mu danna wajen. Idan muka danna wajen, kamar yadda kuke nan ne transaction setting, gashi nan kamar yadda kuke slippage, nan ne wajen kamar da muke selecting slippage a cikin PancakeSwap haka. Kamar yadda kuka sani, kowane token akwai kalan slippage da ya kamata ka je ka saye shi. So amma kai ma za ka iya duba ga wani slippage ne ya kamata kai ma ka sai token saboda charges haka dai sauransu. So nan wajen shi ne slippage, don wani slippage ne yana matukar ba mutane wahala, ko da ce a PancakeSwap ne, so yana ba wasu wahala gaskiya sosai. So nan sama shi ne slippage. So zan ka tabbatar ka sa token ɗinka. Idan let's say a nan wajen za a ce mu zaɓa mu sa 1 Ethereum. Idan muka sa 1 Ethereum a nan wajen, yanzu zai nuna mana nawa ne kuɗin Ethereum guda ɗaya. Gashi nan kamar yadda ya nuna mana da kanan ƙasa. Idan muka duba kuɗin Ethereum nan guda ɗaya, yana kimanin dala 3,952, shine kuɗin Ethereum guda ɗaya. So yanzu zai mana converting wannan Ethereum ɗin, za su nuna mana adadin wannan coins na USDT guda nawa ne ya su bamu. So yanzu a nan wajen idan muna da wannan Ethereum ɗin, kai tsaye za a bamu wannan USDT ɗin nan ne. Kamar da ne ga price ɗin USDT nan duk guda ɗaya akan Ethereum. Yanzu muna version 3 ne, muna version 3 ne na Uniswap. Kamar yadda muke shiga cikin PancakeSwap, akwai version 1, akwai version 2. So su ma duka su ma a cikin nan duka akwai. So amma yanzu gashi anan bamu da ko sisi. Gashi nan kamar yadda kuke ya nuna mana bamu da balance na Ethereum. So nan ne za ka yi swapping na coins. Kana yin swapping na coins, kana fita a cikin wallet ɗinka, zai nuna maka adadin coins ɗinka da ka siya. So nan shine da kowa da kowa zai dinga swapping cryptocurrency. Da kanan ƙasa kuma gashi inda ya ce wani wajen pools ɗin nan, za mu danna. Gashi na wannan pools overview, sai gashi na new position. So nan wajen new position nan, idan mun danna nan wajen, zai nuna wannan yanzu za mu token din mu adadin liquidity ne. Kai ma idan ka yi token na cryptocurrency, kana so ka ɗaura coins ɗinka a cikin Uniswap, zaka zo nan zaka samu wannan token ɗin naka liquidity domin shi ma a fara transaction na wannan token ɗin naka. So amma nan wajen duk ba wani abu ba ne wanda ya kamata ma tsaya na muku bayani. So kamar yadda kuke gani, ga nan wajen da ya sa mana wannan more nan, more option, gashi nan create a pool, za mu danna. Sai nan ga version 2 liquidity, dukkanin shi ne. So ga kuma daga nan idan muka dawo daga nan ƙasa, ga wajen chat ɗin nan, za mu danna wajen chat. So kamar yadda kuke gani, wannan shine uniswap.org. Idan muka duba shi kamar yadda kuke gani, overview, wannan shine zaka shiga domin kai ma kai overview na cikin Uniswap nan. Idan muka duba nan, duk wani bayani ne kai ma zaka shiga domin kai ma ka duba. Ga sunan kamar yadda kuke, top token explore wanda suke cikin nan wajen, ga su da sai Ethereum ne. Gashi Ethereum, gashi kimanin value din shi na trading 24 hours kimanin 1 billion US dollars shine value din shi 24 hours. So muka duba duk wasu bayani ne dai. Idan muka duba shi nan, top pools din na token din su. Idan muka duba transaction nan wanda ake yi a kodayaushe, ana transaction a cikin nan, swap ETH from FTM nan, ga su nan duk wasu token ne wanda ake swapping. So nan wajen kai ma idan ka shigo nan Uniswap nan, duk zaka duk wasu bayanai zaka duba za gani anan. So ina fatan mutane kowa da kowa ya gane zai dinga swapping cryptocurrency a cikin Uniswap.
Domin dama abin da ya sa na muku bidiyo kenan, domin ɗan yi guiding mutane, na nuna mutane kowa da kowa da zai dinga yin swapping cryptocurrency a cikin Uniswap, kamar yadda muke swapping cryptocurrency a cikin PancakeSwap. So dama ya kamata kowa da kowa shi ma ya fara swapping cryptocurrency, domin kai maka dinga trading na cryptocurrency a cikin Uniswap, domin gaskiya ana samun riba sosai. So amma idan baka cikin group ɗinmu, wanda insha Allah dinga baku updates akan kalan coins da ya kamata mutane kowa da kowa ya trading, zan iya baka link in group na kasan wannan bidiyon, sai kai maka je ka duba. So a nan ka ƙarshen wannan bidiyon, kar ka manta ka danna mun alamar like a wannan bidiyon.